أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi karo na tara na wannan littafi mai suna al-istidad liyawm ma'ad, tattali domin ranar gobe alkiyama. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Festiri na anguwar Trademore a nan Abuja, a yau 9 ga wata Almuharram, ko? 8 ne? To, wasu sun ce 8, amma wasu na cewa 9. Wajen lissafin Najeriya. A kasan akwai lissafin sarkin Sokoto. To, lissafin Najeriya yau 9 ga wata, a 8 ga wata, wanda ya yi daidai da a 14 ga watan Julai, ko? Eh, lissafin Musulunci 8 ga watan Muharram shekara ta 1446, wanda ya dace da 14 ga watan Julai shekara ta 2024. Satin da ya gabata mun karkare da hadisi, ko in ce asar na Abubakar Siddiq da yake cewa man dakhala al-qabr bila zat, duk wanda ya sakace ya shiga kabari ba tare da guzuri ba, fa ka'annama rakiba al-bahra bila safina, to kaman ya hau ko ya shiga teku ne ba tare da ya hau jirgi ba. Ma'anarsa shine zai nutse kuma zai mutu ba labarinsa. Mun yi bayani mai tsawo akan haka. Asar na gaba shine maganar Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa azzi dunya bil mal wa azzi al-akhirati bi salih al-a'mal. Tafi ƙarfin duniya da ɗan abin da kake da shi na hannu, sannan ka rinjayi matsalar lahira ta hanyar yin ayyukan alkhairi masu yawa a duniya. Magabata na ƙwarai suna da wasu karin magana da suke yaɗawa a tsakaninsu, domin duk sanda ɗan uwansu ya ji ko suka karanta, yana tunatar da su abin da ke gabansu na aikin alkhairi da kuma aikin da zai kai su zuwa aljanna. Za ka ji zantuka kala-kala, ko wanda muka na satin da ya wuce, magana Abubakar Siddiq yake cewa man dakhala al-qabr bila zad fa ka'annama rakiba al-bahr bila safina. Wannan duk mai hankali in ya ji wannan maganar ya san ana tsoratar da shi ne akan ya tashi yayi abin alkhairi, ya nema duniya, ya nema lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Umar dan Khattab shi ma ga nashi karin magana ko kuma wato kalma ta girgizawa da faɗakarwa ga bayan Allah. Azzid duniya bil mal. In duniya kake so ka ji daɗinta, to ka nemi kuɗi. In kana so ka yi facakan duniya, in ka ɗauka shi ne makomanka, to bismillah. Ka riƙa riƙe ƴan kwabbai a aljihunka. In za ka fita akwai ƴan kwabbai a aljihunka. In za ka je kasuwa akwai ƴan kwabbai. In za ka je makaranta akwai ƴan kwabbai. Masallaci ma za ka je akwai ƴan kwabbai. Ofis ma za ka je, to ka nema ƴan kwabbai. Ziyara za ka je, ka nemo ƴan kwabbai. Ta duniya maganin ta kenan. Ina nufi a duniyance, a yanda ake rayuwa, musamman irin yanzu. Wa azzil akhirah bi salih al a'mal. In kana so kuma a ranar lahira ka ji daɗi, ka yi ka tsallake kowane checkpoint ba tare da an baka wani an ce tsaya, bari buɗe boot, me ka sa a ƙarƙashi, fito, ina driver license ɗinka, ba sai maka wani bincike ba. To wa'azzil akhirati bi salih al a'mal. Ka fi ƙarfin matsalar lahira ta hanyar ayyukan alkhairi. Kenan ka yi ayyukan lada a nan duniya don ranar lahira kar ka samu matsala, kar ka tsaya a checking point, kar ka shiga cikin wanda Allah ta'ala ke ba da labarinsu a cikin Suratul Hadid.
Yake cewa yawma tara almu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika huwa al-fawz al-'azim. Sai aka ce yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. Munafikai za su ga yanda mummune suke wucewa kawai lafiya lau, ba wani gargada, suna wuce gada na siraɗi, abin na ba su sha'awa, kuma suna tafiya da haske da yake biye da su, yake tafe da su, hasken aikin alkhairi, hasken alwala, hasken sallah, hasken sadaka, hasken zaman masallaci, hasken sadaka, hasken zumunci, hasken girmama iyaye, hasken kyauta ma iyaye, hasken kyauta wa mata, hasken kyauta ma yara, hasken karatun alkur'ani, hasken komai ma da kasan aikin alkhairi, hasken rashin satan dukiyan gwamnati. Idan an da ɓangaren 'yan siyasa mu na Najeriya, hasken riƙe amanan limanci na dawo gefen limamai, hasken riƙe amanan saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi akan malamai. Ina ce al'ulama warasul anbiya, malamai ga da annabawa. Idan malami ya riƙe gaskiyan wakilcin da yake ma addinin musulunci, hasken shi ma sai ya ƙwace shi. Ɗan kasuwa, hasken gaskiya da a halin kasuwancinsa. Kowane gefe kowa za a tambaye shi akan abin da ya aikata. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku nan akwai kiwon da aka bashi kuma za a mai tambaya. To hasken mutum shi zai ƙwace shi. To munafikai za su ga yadda mummunai suke tafiya suna wucewa da haske ba wani matsala. Kaman kai ne, ƙaramin misali, ana tafiya a hanya a express, irin express namu na Abuja nan, ga faɗi, ga motoci na zuwa a 60, a 100 ma ke zuwa, ba 60 ba. Ana gudu sosai, kuma ga ruwan sama, ga shi ba street light, kuma gudu ake yi, kowa na da hasken shi ɗau na gaban mota yana tafiya. To sai ya ga cewa munafiki wanda bai aikin alkhairi ba, ko kuma idan kai ne motanka ba a fata take ba ta da haske, sai ga cewa motanka saboda babu wannan fitilan, gashi ana buga gudu, ga ana ruwan sama, ga duhu, ga ba street light, kuma kowa da hasken motar shi yana gudu, kowa gwargwadon hasken yanda ya gyara batirin abin nan globe ɗin motarsa, gwargwadon hasken da yake samu. Kuma ana maka gudu, ba a ganin hanya, hasken ne kaɗai shi da mafita. To kai naka motar duk ba haske, ga ruwan sama, ga duhu, sai dai ka riƙa bin hasken motar wani ba, kana bi kana lalube, ko kuma ka ɗan dawo bayan wata mota kana bin ta bamfa to bamfa, inda in kafanta na dama da hagu yana haka, kai ma kana bin ta inda yayi sai kai kana sata an sake. To kaman haka ne zai faru, munafukai za su zo suna ganin masu imani da haske a siraɗin kabari, a siraɗi, haske na taimakon suna tsallake siraɗi. Wani kaman wucewan haske, wani kaman wucewan raƙumi, kamar da ya zo a hadisi. Kowa da kalar lashi gwargwadon aikinka. Wani kuma sai ya gama kwashe naman jikin shi gaba ɗaya a siraɗin, saboda reza ne ya fi reza kaifi, sannan zai samu ya tsallaka. Shi wannan ya samu ya tsallaka. To munafiki ba hasken, baya ganin gabansa. Da yayi nan sai ya zulle, da yayi nan sai ya zulle, before you know sai ga ya faɗa cikin ƙasan ƙasan jahannama. Mu dama ƙasan Sallam ya ce wutan jahannama. Saboda me? Bai zo da haske na ayyukan alkhairi, na sallah, na sadaka, na zikiri, na nisantar zunubai, na riƙe amana a ofis, riƙe amana a masallaci, kyauta wa maƙwabta, kyauta ma yara ƙanana, kimanta abokai, kimanta ƴan uwa, kimanta kowa. Kai ka zanto ba ka da wani zunubi babba wanda zai hana ka tsallakawa. To duk wanda bai samu irin wannan wanki mai kyau ɗin ba, bai iya wuce siraɗi. So duk wanda yake so ya tsallake wannan siraɗin ko ya tsallake duk wani checkpoint na ranar lahira, to ya kamata ya aikin alkhairi tun yanzu. Al'an al'amal, yanzu ne ake aiki, yanzu ake aiki. Ba kamar wani irin jarabawa na za a ce maka in kayi baka ci ba an baka safaran. A'a, ba a baka safaran. Idan ka rubuta paper, ko a duniya ne ka rubuta paper kai submit, an gama kenan, an gama, ba wani zance, sai dai kuma ka dawo shekara mai zuwa. To shi na lahira, in har ka rubuta paper ka a nan duniya Kai aikin alkhairi ko baka yi ba, to duk wanda yake sakamakon ka ne, in ka mutu shikenan. Saboda haka yanzu ne ake jarabawa, yanzu ne ake aiki, yanzu ne aikin yake gaban mu, tsaya mu aikin da ya dace. Yanzu ne ya kamata mu tsaya mu abin da ya dace. Muna yawan faɗi kullum, duk satin mun zo, da wuya a ce satin nan ya ƙare a zo satin gaba mu sake dawa karatu wani naka bai rasu ba, ko ƙila matanka ko ɗanka ko maƙwabcinka ko wani uncle ɗinka ko nephew ɗinka ko wani waye naka, sai an zo da report a cikin mu nan sai ya ga wani ya rasu. Kaga daga satin da ya wuce zuwa wannan satin ni an mai rasuwa. Ban san ko cikin ku akwai wanda ba a mai rasuwa ba. To ka gani ko? Da mun ce duk sati in aka zo zaka ji report. Ba fa wai rasuwan wasu mutane ne aka ware aka ce su za su na mutuwa kai banda kai. Su wanda suka mutu as at ranar Lahadin da ta wuce ba sun za su mutu ba. Ilimin lafiyarsu lau, ba wani abin da ya same su. In ma rashin lafiya ne irin ɗan nan tsaye-tsaye nan ne wanda an saba kaɗan shafa paracetamol shi kenan. Amma yau an waye gari suna kabari. Ni rasuwan da aka yi ban ba wai rasuwa ce ma wai ta ɗan nesa nesa ba, a'a, rasuwa ce ta kusa wanda har na fara tunanin ko mu yi tafiya. Wa yanzu nan turan su ta ce a su yi haƙuri su bari inda za a yi ana jarabawa an gama za a yi speech a prize giving da sa je daga nan sai su ta'asiya. Kaga na kusa kenan. To shi ma gashi Malam Umar ya ce an mai rasuwa. Wannan fa abun kan mu ɗauka kaman wani lokaci sai ga in an ce wani ya rasu sai ka ji a ranka kana tambaya me yasa ya rasu. Da an ci haɗari na oke a dama ya haɗa oke, to wannan ba maki. No wonder zai iya mutuwa, ai haɗari ne. Ba maki ko yayi rough driving ne ko wani waye. Sai ka ɗauka cewa shi ya ja ma kansa. Sai ka ɗauka cewa wanda ya mutu wai shi ne ya ja ma kansa. Ko a kadara ne kawai nan ta same shi. Eh, wannan in mutum bai kiyaye ba dama zai iya mutuwa. Kuma wannan wallahi tunani ne wanda shedan ke yaudarar mu da shi. Ba mamaki yana cikin tuƙin Allah ya ɗauke ransa ne kawai sai ya bugi wani abu da aka ce ai ya mutu, ba mu sani ba. Ba wai ya yi wrong driving ba ne. Sai ga mutum na tafiya ƙi kawai ya faɗa rami. Wani ba wai bacci ba ne, ba gyangyaɗi ba ne, ba wani taya ne ya lalace ba. A'a, ana ƙi ɗin nan dawa ya losing control, shi ɗin ya mutu, mutuwa ne, ajalin ne ya zo. Da an zo annabi sai ce ayya, kaga yadda kai shi ya lankwashe, kaga yadda bayan shi ya karye, kaga yadda kafan shi ya kaza, ai ya mutu. Kai baka sani ba, kila ma ya mutu ne kafin arzikin ya faru. Saboda haka idan aka ce wani ya rasu ta hanyar haɗari ko ta hanyar wani abu, kada mu ɗauka wannan shi dama kansa lokacin shi bai yi ba. Ba haka ba ne, lokacin yayi ne. Ko gangancin ne ko ba ganganci, lokaci yayi ne. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To yanzu an mala Umar rasuwa, ni ma an mala rasuwa. Wannan ba fa wai rasuwa ne muke nufi wai a'a wai na wani nesa nesa, a'a, wani na kusa da kai, kila ma kun haɗu last week, ko kun yi waya shekaran jiya, ko wata ranar kun yi waya, yau an wayi gari ba shi, labarin ya canza, kabaru kana, kabaru kana. To haka za mu sake dawowa sati mai zuwa, haka za mu sake dawowa sati mai zuwa. Ka ji an ce wani ya rasu, ko aƙalla ka ji an ce wani babba a ƙasar nan ya rasu, ko wani babba a ƙasar nan an roshin da shi a guje zuwa wani asibiti, rai yana hannun Allah, kuma bai tsammanin rashin lafiyar zai kai ga haka. To Umar ɗan Khattab daga cikin hikimomin da yake ƙara jaddada mana shine azzu dunya bil mal. Ita duniya in kana so ka yi mata, ka sarrafa ta yadda kake so, to ka samu yan canji. Amma wa azzul akhirati bi sahil a'mal. Idan kana so ka fi ƙarfin lahira, matsalolin lahira, ka tsallake duk wani gada, duk wani checking point na lahira, ka je zuwa aljanna, to ka yi ayyukan alkhairi a nan duniya. Amma idan ka mutu, wallahi babu daman da za ka samu ka dawo ka biya. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Shine kawai gaskiyar magana. Kabari za ka je ka shekara 1000, shekara miliyan, ka shekara ba san iyaka ba. Labari ya ƙare, an gama. To shin Idan kana zaune shiru kana zikiri, idan ka ɗan natsa haka kana istighfari, in kana office ba aiki ka ɗan yi haka zaka gyangyaɗi kana ɗan istighfari, ɗan tsakaninka da Allah ne, baka buƙatar ka biya ko sisi kafin ka yi zikiri, baka buƙatar ka je ka yi wani abu na musamman kafin ka yi zikiri, babu. Ayyukan alkhairin da za ka yi ka je aljanna wanda ba sai ka yi wani abu ko ka ba da wani abu suna da yawa. To me kake jira? Sallan nan ba sai mun biya kuɗi muke yi ba, azkar ɗin nan ba sai mun biya kuɗi muke yi ba, Qur'anin da muke karanta ba sai mun biya kuɗi muke yi ba, masallacin da muke zuwa ba sai mun kawo tithe ko offering ko wani kuɗi da ake zama pastor sannan za ka yi sallah ba. Kai masallaci ma ko ina ne masallaci, haka wasallam ya ce ita ƙasan gaba ɗaya masallaci ne, kana iya kai sallah a wajen. Magana mai kyau mai daɗi ga wani aikin lada ne, baka buƙatar sai ka yi wani abu kafin ka samu lada. Abubuwan da ake buƙatar sai ka yi amfani da dukiya in baka da shi ma, a ce sai ka yi amfani da dukiya sannan za ka yi su, ba su da yawa. Yanzu ko a rukunin musulunci guda biyar da muka sani, guda biyu ne kawai suke buƙatan in za ka yi sai ka sa kuɗi. Misali, in za ka je aikin haji sai ka ware miliyan 10 kamar a yanzu. Kaga shi rukunin musulunci na masu ƙasa ba kuma kowa yake da shi. Sannan zakka, zakka sai in dukiyanka ya kai nisabi sannan zaka ba da zakka. Kaga wannan rukunai ne wanda sai kana da wadata, in baka da su ba zai yi ba. Amma kalmar shahada kyauta ake zuwa, ba a cewa in ka ba musulunta sai ka kawo rago, sai ka kawo akuya, ko ka kawo wata kaza mai jan kai, a duk ba wannan. A take nan ka ce kana son shiga musulunci, a take nan idan akwai wani lebura musulmi a wajen zai ba kalmar shahada, ka shiga musulunci. Kuma idan yau ka mutu a take ka rasu, ana maka kyakkyawan zaton cewa aljanna ita ce maka. Ba wani protocol, ba wani procedure, abu mai sauƙi. To me yasa muna wasa da irin wannan dama? Ayyukan alkhairi cikin arha za mu yi. Me yasa muna haka? Sannan in ka duba sallah, rukuni na musulunci, baka biyan komai kafin kai sallah. Sannan idan ka duba azumi, bar ma shi talaka ma musamman irin yanzu ma da ake fama da yunwa, shi azumin kamar wata dama ce na ya huta da kukan yara cewa a kawo na magi, a kawo tuwo, a kawo abinci, ba a dafa kaza ba. Shi zai ga to inda hali ko yara kowa ya azumi, inda ya samu na sahur, ya samu kuma wanda za a dan buɗe baki, dan dai na lallaɓawa shikenan. A taƙaice dai azumi baka buƙatan sai ka ware wasu kuɗi ko ka yi wani aikin wahala kafin ka azumi. A cikin sauƙi ake yi, awu discount, ba ko sisi da ake ba da, in banda abin da ya shafi zakka da aikin hajji ba. To saboda haka Abdullahi ibn Abbas yana cewa rukunan musulunci guda uku ne, shine kalmar shahada, sallah, azumi. To ina sauran? Aka ce ai wannan sai wanda ke da wadata. Yanzu kamar mu a Najeriya mutum nawa suke da wadata? Mutum nawa ne ba su da wadata? Me ratio din? Ba na jin akwai 1% na Najeriya wanda su ne suke da wadata. Ban sani ba ko sun kai 1%. Doctor, ko kuna da wani statistics? Ban jin 1% na 'yan Najeriya su ne suke da wadata da kuɗi su kai zakka ko ya kai ƙarfin zuwa aikin haji. Kai da daman fa aikin hajjin da ake zuwa a Najeriya ba fa wai mutum na da wadata ba ne. An mai da aikin hajjin kamar zuwa Dubai ne da yawa. Kawai kai ma ka dawo a ce maka Alhaji. Ƙauyawa wanda suke zuwa aikin hajji su suke ƙara ma aikin hajji yawa. Ya samu ya yi noma wannan karan masara ta yi tsada, ya yi shinkafa, shinkafa ta yi daraja, ya sai da tumatir ta yi kyau, ya sai da hatsi ya yi amfani, an samu alheri, shanu shi ya sai an samu alheri, sai ta to ai shi kenan. Sai ya tara kuɗin gaba ɗaya ya tafi aikin hajji. In ma ba sa'a ma iyalan shi ma sai dai a cikin gandu a riƙa ɗan tsinkowa ana ba su dan a ciyar da su, amma shi dai ya wuce. Kuma zai dawo a zero, ba komai aljihunsa. Wato ka gane ƙurunce galibi yake sa ake ganin numbers na wanda suke zuwa aikin hajji daga Najeriya sun yi yawa. Ba wai don akwai wadata ba ne, ka ɗauka a ai Najeriya akwai kuɗi. Kawai ƙurunce, wani ƙarfin imani ne.
Wani kuma riya ne, wani kuma don Allah yake, wannan kuma da daban, sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Amma dai ratio na 'yan Najeriya, misali bana wanda suka je aikin haji mutum nawa ne a Najeriya? Ina ga sun kai mutum miliyan 1 ko? 1,300,000 ne ko? 1.3 million pilgrims for the year 2024. I don't know if I'm not mistaken.
Duk da haka ba musulmi ce quota da aka ware.
To kaga duk da haka ba su meeting quota ɗin da aka slot ɗin da ka gani ko?
Ya ƙara ya abin da package ɗin ya yi.
Ni na san wanda ya bani gidan shi in sayar mai saboda ina so ya cika ya je aikin haji. Gidansa yana gina wani ya zauna, wai shi kawai ya sa kawai ko ma mai bana sai ya je aikin haji. Da Allah ya sa mai gidan na kasuwa. Saboda sai ya cika wasu kuɗi kusan miliyan 3 miliyan. So shi gwamma ya sayar, ya san ya je a cewa sun yi je addu'a Allah ya karɓa, wannan kuma gaskiya ne. Amma dai ba a son kasada. Musulunci bai ce ka yi kasada ba.
Wannan savings da ake yi na Hajj savings a inda ake a Jaiz.
Na'am.
Kaga ƙarin da aka yi na bayan nan su bai shafe su ba. Da kuɗin su inda aka yi ana investment, sai banki ta biya musu wannan ƙari.
Wannan wani ɓangare ne kuma Islamic Banking and Finance. Eh, wani ɓangare Islamic Banking and Finance. Tunda a farko a shekaran bara sun ce a kawo miliyan 3 za su kai duk wanda ya kawo miliyan 3 aikin hajji bana. Sai kuma banan kuɗin aikin hajji ya koma miliyan 5. To kaga tunda na riga na baka kuɗi. Wannan salam ne, shi ne tuna bai'u salam. Na baka ne ka je ka kawo man sabis, na baka ne ka biya man kuɗin aikin hajji. Kuma na biya na sallame ka na gama, yanzu na samu aikin hajji. To sai kuma ka samu akasi, kuɗi ya ƙaru, yanzu kai za ka je ka cika mu. To ka riga ka bani total package, na baka kuɗin. So idan ka je kasuwa garin zuwa aka ce kaya tashi, a ƙa'ida shi bai'u salam dama kana da abun ne, kana da hanyar abun. Kana da shi ne a kila ma a store. In service ne already ka riga ka yi booking service ɗin aje. Kuɗi za a baka ka je ka biya ka ba da wannan service ɗin. To sai abubuwa sai ya ƙaru. To kai wanda ka anshi kuɗin, kai za ka ɗauki liability ɗin. Eh, lallai kam hakan ba laifi ba ne. Amma ka san kuma da dama ai kuma ba ta hanyar hakan ba. Yau da yawa ba ta wannan hanyar ba.
Bayan mutane suna regretting da sun bi wannan hanya. Ya yi savings sosai, akwai ɗan ne ya yi savings shi da matar shi. Ya yi savings ya biya kusan miliyan 3. Da zai ƙara.
To, a taƙaice muna magana akan ratio na mawadatan Najeriya ne. In za mu kaddara a ce a ɗauki percentage na wanda suka je aikin hajji. A ce a kansu ne za mu iya gane wanda suke da ɗan wadata. Duk da dai ba shi ne basis ɗin ba, tunda galibin faɗa cewa ƙurum ne. Tunda ga wani ma gidan shi ya sa a kasuwa zai saida. To ba na jin a ce Najeriya gaba ɗayanta za a samu mutum miliyan 10 wanda su ne masu kuɗi mawadata. Eh? Wasu ma biya masa aka yi. Amma dai Najeriya ban jin akwai mutum miliyan 10 mawadata. A cikin almost 300 million people, tunda mun fi miliyan 200. Wannan tsohon namba ne. Ina jin mun kusa kai 300 million population na America. Mun kusa kai 300 million. Kawai wayannan lambobin da ake faɗa 250, 220 duk lissafi ne na paperwork. Yawwa, there's no real gaskiya. Tunda annually NPC din ba sa updating record din. Ko suna updating ba anu.
Yanzu abin da ake kiyasin Najeriya da yawan na 'yan Najeriya miliyan 240.
Ake kiyasi ba?
The National Bureau of Statistics.
National NBS. Eh, amma ta ina ne wannan statistics? Sai amfani da previous record ko?
Suna extrapolation.
Yawwa.
Abin nan, child registration, child birth registration. Sai a
A asibitoci da sauransu.
Sai a buga kuma vis-a-vis mutanen death rate da ake samu. How many people are dying in the hospital? What is the replacement rate? Mutanen da suka mutu ya yawan su yake? In ka buga da wanda aka haifa, sabbin jarirai da sauransu. Sai a yi wannan balance, sai a ce
Suna yin approximation da kawai.
Eh, to amma da
Za a ce minus 10 plus 12 ko minus 15 plus.
plus Kaga an dai samu wani surplus ne. So amma a yanda ka san system na lafiya na Najeriya, healthcare system na Najeriya, amfani ma da healthcare facilities wajen gano wannan lambobin, akwai lack of data, ba good data, because da dama ma ba sa wannan zuwa asibiti. Yanzu misali, akwai wani ɗalibi na yau mun haɗu, ya ce man an kawo maka lajiya matata ta haihu cikin dare, kuma haihuwan a gida ta haihu, kuma ba mamaki a yanda na san shi ba lallai ya ce zai je mata wani birth certificate ba.
Yanzu abin da mutane sun gano shi ne, kaga an tsoratar da mutane saboda vaccination na diphtheria, tuberculosis da sauransu. To ko da an haihu gida, za ka ga ana encouraging mutane su je asibiti ko bayan haihuwa a diba lafiyar ita wanda ta haihu, jego da kuma ɗan ɗanta.
Wato, doctor,
For the purpose of vaccination.
Wato
yara da an haihu gida, amma an kai yaro da an kai jariri asibiti saboda allurar rigakafi.
Wannan kana magana 'yan cikin gari ne.
To ko shi ta nan ma suna iya yi taking record na birth rate.
To ina zuwa.
Amma it's not sufficient.
Yawwa, it's not sufficient. Yawwa, tunda total population in Nigeria galibi 'yan ƙauye suke. 'Yan cikin gari ɗaiɗaiku ne compared to 'yan ƙauye. Ƙauyen nan ba masu da asibiti. Wasu ma makarantar ba su da shi. Kai in ma akwai wani ma bai ma da maganin asibiti ba har yanzu. Shi gani ki kawai za a je a sa wani mutum corona ne kawai ko wani cuta. So duk wannan duk kawai zance ne, amma population na Nigeria ya kai 300 million ko kusa. So a taƙaice wannan hadisi, ko in ce wannan asar na Umar ɗan Khattab, yana koyar da mu akan muhimmancin tashi mu yi aikin alkhairi domin lahirar mu ta yi kyau. Na gaba, an Usman radiyallahu anhu, an kawo daga Usman, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce hammu dunya zulmatun fil qalb wa hammul akhirati nurun fil qalb. Damuwa da baƙin cikin duniya idan ka sa ma kanka, to dufai ne yake taruwa a cikin zuciyanka. Duhu ne, rashin natsuwa da rashin sukuni. Sai ga mutum ba ji an dawo ba, bai da lafiya, ya sa ma kanshi damuwa. Abu kaɗan sai a ce heart attack. To duk wanda ya sa ma kanshi duniya, damuwan duniya, to yana sa ma kanshi wasu dufai ne a cikin zukatansa. Saboda haka shawara gare ka, gare ni, cewa mu takaita ma kanmu damuwan duniya. Na farko, damuwan ba ta ƙarewa, matsalan duniya ba ta ƙarewa. In wannan ta warke, wata tana nan zuwa. So in ka ce za ka dinga sa ma kanka damuwa, to insha Allah ma duniyan ba ta maka daɗi ba. Wa hammul akhirati nurun fil qalb. Amma idan kana yawan shiga damuwa saboda lahira, to yanzu lahira ban sanya abin zai kasance ba. Wuta za ni, zan je aljanna ne? In ma na je aljanna, mata na ya ake ciki? In na je aljanna, ƴaƴana fa suna wuta ko aljanna? In na je aljanna, to mahaifina fa, Allah ji ƙanshi, shin yana aljanna ko yana wuta? Mahaifiyata aljanna ko wuta? To Allah dai ya samu dace. Yanzu ka duba wani abokina ne, amma mutuwan da aka ce yayin nan abin bai man daɗi ba. An ce ya mutu ne a gidan giya, ko ya mutu ne a coci, ko ya mutu ne a waje kaza, ko ya mutu yana zina, ko ya mutu halin yana sata, ko yana fashi, ko ya mutu alhalin yana aikata. To yanzu in aljanna naje, yanzu wani ake ciki? Sa ma kanka damuwa saboda lamarin lahira haske ne a cikin zuciyanka. Yana sa zuciyanka da ƙwaƙwalwanka ta wanke, kana ganin abu daga nesa. Kuma wannan damuwan ba zai sa maka hawan jini, heart attack, menene, hypertension, duk ba zai sa maka wannan abu ba. Wannan is proven. Duk wanda kaga ya sa maka kanshi damuwar lahira, to insha Allah zaka ga wannan damuwan ba sa sa shi cuta ko wani matsala ko wani abu da zai mishi illa a rayuwa.
Amma hammu duniya zulmatun fil qalb. Idan ka sa ma kanka damuwa akan duniya, yanzu lokal tarugu ya ƙaru, lokal shinkafa ya hau, farashin magi ya ɗaga, an ƙara min kuɗin haya, Tinubu ya cire subsidy, ya ƙi ƙara minimum wage, ya ƙi kaza, gashi za a yi protest, gashi za a yi kaza, an ce kidnappers sun faɗa ƙauyenmu, an ce wani bai da lafiya, an ce in kawo kaza gashi ban da kuɗi, an ce in zo ofis gashi ban samu kuɗin mota ba, an ce damuwan duniya. Wallahi zulmatun fil qalb, damuwa ce tana sa ma zuciyarka ta samu duhu, ta kunce, ta murɗe, idan to cewa system ɗin jiki kama baya aiki. Sai ga mutum ya ce maka ciwon kai, ƙirjin shi, ƙafansa, bai iya bacci, bai iya kaza. Amma bilal azim, in kana sa ma kanka damuwa ne saboda lahira, akan lahira kake samun damuwa a zuciyarka, to ko bacci ne zaka yi bacci da mishari, dan ka san baka bin kowa bashi. Bal ma kafin kai baccin ma kayi addu'a, ka karanta tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai ayatul kursi, kai amana rasulu, kai qul huwallahu ikhlas, kai falaki da nasi, kai addu'a, kai kalmar shahada ma kafin kai bacci. In ma wuce wannan shikenan, haka baccin ka hadda bishari. Amma idan damuwa ta duniya ta ishe ka, wallahi malam, hatta lafiyan ka ma is at risk. Ƙaramin misali, 'yan siyasanmu da suke wadaƙa da dukiyar gwamnati ba a bisa ƙa'ida ba, da ma'aikatu da manyan ma'aikatu da suke cin ci da sha da dukiyan haram wanda yake ba hakkinsu ba ne, za ka ga galibinsu wanda suka ci, suka ci, suka sha jinin da yawa, suka ci jinin mutane, suka sha jinin jama'a da yawa, za a ga cewa wani baya bacci sai mai allura. Ba haka ba ne? Bai bacci sai mai allura. Manyan ƙasar nan da dama, ban ce duka ba, da damansu wallahi ba sa cikin ƙoshin lafiyarsu. Yanzu akwai wani babban mutum da na je wani ofis wannan satin, ban so in kira suna, babban mutum ne sosai, suna daga cikin wanda suka kafa FCDA ma maka na Adamawa kusa. Yanzu haka halin da yake ciki, irin rashin lafiyar da ke ciki, in ka ji kuma kuɗin da ake pumping, ake pumping, ake pumping, yana cikin damuwa. Shi ne wanda ke labari ya ce sai ya tambayi ‘yan uwan shi da ya je asibiti a London, sai ya ce, "Ah, amma kuna ga wannan nan da yake mutum na san shi akwai ɗauri ido." Ya ce masa, "Amma kuna ga wannan mutumin ba hakkin jama'a ne da ya dinga ci a Najeriya ba?" Suka ce, "Wallahi kamar ka sani, kawai dai ban faɗa ba ne. Amma mu an bincika, an matsala an kasa gane ta, kuma kullum kashe kuɗi ake." Aka ce, "To ka gani irin ta ne yanzu aka yaje ya zalunci wani, ko ya ƙwace ma wani fili, ko ya rushe ma wani gida, ko ya amfani da wasu manya ya cinye wasu dukiyoyi, ko ya shaidar ƙarya ko wani abu da sauransu. Kuma an ta magani an ba gaba ba baya, kuma ba wai ya tsufa ba ne." To yanzu irin wannan damuwoyi na hakkin mutane din ya sa rayuwar ta lalace, a ƙarshe ya mutu a banza, ba sama kuma shi kuma ranar alkiyama kuma gaba ta fi baya nisa. Amma idan ka sa kanka damuwa saboda an saba ma Allah, a'a an ce za a kawo LGBTQ abun nan a Najeriya, hankalinka ya tashi, ka shiga damuwa, ka kasa sukuni, ka yi ƙwalla, ka damu a zuciyanka. Wannan damuwan lafiya zai ƙara maka, ba wai tsufa zai kawo maka ko ya kawo maka tashin hankali ba. Shine wa hammul akhirati nurun fil qalb. Sa ma kanka damuwa saboda lahira. Damuwan ba za ka ƙirƙiro shi ne kawai ka sa kanka damuwa ba, saboda an saba ma Allah, saboda kayi ba daidai ba, kayi ma Allah laifi, saboda ka rasa wani sallah, ko saboda ka samu kuskure a cikin sallanka, ko a so baka je makaranta ba, a baka yi sadaka ba, a baka yi abin da ya kamata ba, baka je ka yi zumunci ba, baka je ka tausaya ma wanda ya kamata a tausaya ma ba. Wannan abin da ka gaza sai ya sa ka damuwa, ka riƙa da ka sani. Wannan nurun ne fil qalb, haske yake ƙara maka a cikin zuciyarka da kwanciyar hankali. Amma damuwan duniya ba abin da ke ƙara maka sai tashi hankali.
In dai akan maganar duniya ne. Hammud duniya zulmatun fil qalb. Damuwoyin duniya duhu ne a cikin zukata. Wa hammul akhirati nurun fil qalb. Amma damuwa saboda lahira haske ne a cikin zuciya. Wannan kenan. Sannan na gaba, wa an Ali radiyallahu anhu, an karbo daga Aliyu, Allah ƙara masa yadda. Idan kun lura ga tun daga na farko an kawo asar na Abubakar Siddiq ne, sannan asar na Umar, khulafa'ur rashidun ake ta jerowa, sannan asar na Usman, sannan asar na Ali ibn Abi Talib. Ana kawo mana wasu kalamai da suke na hikima da ke cike da wa'azi. Zai ka duba maganan da shi Uthman dan Affan ne, hammu duniya zulmatun fil qalb. Matsalan duniya tana sa maka duhu ne a cikin zuciyanka idan ka damu da ita. Amma matsalar lahira in ka damu da ita tana ƙara maka haske ne a cikin zuciya. Ga wannan aya akwai hikima ce. Kamar yanzu wani gako sai ya zo ya ce maka, a'a, kana sa kanka damuwa, kana kame da kanka ustazu, ka dingila wando, ka rami, kullum qur'ani a hannunka, kullum aswaki, kullum kaza, kullum kaza. Sai ka ɗauka kaman ka sa kanka a prison, shi kuma yana cikin walwala, sai ka ɗauka haka ne. Wallahi ba haka ba ne. Ko da a zahiri gashi yana bulbul, kai kuma a fili gashi ka rame, to ka fi shi lafiya. Insha Allah shi ya fi ka zuwa asibiti. Kai damuwanka damuwa ce mai dalili, shi kuma tashi damuwar damuwa ce mara dalili. Akwai wani littafi mai suna Zammul Hawa. Zammul Hawa littafi ne babba sosai. A zan so a ce wata rana mun sa littafi bai kama da wannan. Abin da littafin ke koyarwa shine zaburar da mutane akan aikin alkhairi, da tarihin yadda magabata suka yi bayani akan duniya, da yadda magabata suka riƙi duniya, da yadda kuma magabata suka lissafi duniya, suka riƙi karatun addini da ibada da bautar Allah, da yadda wani ma ya rayu a kullum da ɗan lomomi, wani ma sai ya kwana ɗaya biyu bai ci ba, ba kuma ya rasa abin da zai ci ba ne, a'a, duk abin da zai sa ma zai jawo masa shagala da duniya yana nisanta. Zai koya maka hatta zuhudu da ake magana. Shi zuhudu shine ka wadata da halal, ka nisanci haram, sannan halal ɗin ma abin da ba wajibin rayuwa ba, kawai jin daɗi ne ba ka yi shi. Shine zuhudu. Zanto cewa hatta halal ɗin ma duk abin da ya wuce basic baka damu da shi ba. Kai abin da kake nema kawai basic na rayuwa, a'a, lafiya, ka ci abinci, ka sha ruwa, ka zo masallaci, in takalmi ne guda uku guda huɗu sun ishe ka. Ba ka cewa bari ka sai na miliyan kaza, na 100,000 kaza, ka samu katon wardrobe ka je da kaya fa ga sunan, ga shi dai gezna na miliyan kaza. Shi zuhudu shine ka wadata da basic na rayuwa wanda yake halaliyan ka ne. Abinda ba basic ba ya saura, sai dai ka yi kyauta da shi ko ka ba wani wanda yake mabukaci. Wannan duka ya shiga cikin zuhudu. To yanayin bayanan da ake ruwaitowa daga Abubakar Siddiq da Umar ɗan Khattab da Uthman, zantuka ne wanda suke da alaka da mahimmancin komawa ga Allah da kuma neman lahira ko da yaushe. Magana Ali ibn Abi Talib yake cewa, man kana fi talab al-ilmi kanat al-jannatu fi talabihi, wa man kana fi talab al-ma'siyah kanat an-nar fi talabihi. Wannan shi ma zance ne na hikima. Wannan Ali dan Abi Talib ya wato jaddada mana, ya ce wa man kana fi talab al-ilm, duk wanda ya kashe rayuwar shi gaba ɗaya wajen neman ilimi. Ina ka taho? Karatu. Ina za ka je? Karatu. Ina za ka? Masallaci. Ina ka fito? Masallaci. Ina za ka? A bakin kasuwa. Ina za ka je? Masallaci zan koma. Ina ka je? Ofis. Daga nan sai ina? Masallaci. Har ana masa shaida da zuwa makaranta ko zuwa masallaci ko wani abin da ya kama da haka, kanatil jannatu fi talabi, to aljanna tana neman sa.
Kenan wannan zirga-zirgar neman lahira da kake da neman ilimi da sauransu da aiki da shi, kana yawo ne neman aljanna, ita ma tana yawon neman ka. Shine fassara. Wa man kana fi talabil ma'siyah, wanda yake yawo wajen aikata saban Allah, ina ka fito? Cuwa-cuwa. Ina za ka je? Damfara. Ina za ka tafi? Ƙulla makirci. Ina ka taho? Za a cinye wasu kwangila ne. Ina za ka? Zan yi mitin, za a yi makirci ma 'yan yanki kaza. Ina ka taho? An aike ni ne in je in jiyo wani gulma in zo in kawo. Kai rayuwarka kenan. Ina za ka? Wajen wata karuwa ko wajen wata mutumiyar banza. Ina za ka je? Wajen shaye-shaye. Ina ka taho? Wajen abokan banza. Ina za ka je? Wajen mutanen banza. Kai rayuwanka an maka wannan shaidan. To Ali dan Abi Talib ya ce wa man kana fi talab al-ma'siya kanat an-nar fi talabi. Duk wanda ya kashe rayuwar shi wajen saban Allah da yawo wajen saban Allah, wuta ita ma tana neman shi. Duk inda za shi, wuta ita ma tana neman shi. Haka nan har mutuwa ta faɗi masa. Duk zaran mutuwa ta same shi a wannan yanayin, to shikenan, mutuwan ta same shi alhali shi dan wuta ne. Wa man kana fi talab al-ilmi kanat al-jannatu fi talabi, wa man kana fi talab al-ma'siyah kanat an-nar fi talabi. Duk wanda ya kashe rayuwar shi wajen neman ilimi da aikin alkhairi, to yana yawo ne, ita kuma aljanna tana neman shi. Amma duk wanda ya kashe rayuwarsa wajen sabon Allah, to yana yawo ne wajen neman wuta, ita kuma wuta ita ma tana neman shi. To ka sani, duk sanda ka sa kafa za ka je ka wani sabon Allah, to kaman kana matsawa kusa ne zuwa ga wutar jahannama. Duk sanda ka sa kafa za ka je ka wani aikin alkhairi, to kaman kana matsar da kafafuwanka ne zuwa aikin zuwa aljanna, har zuwa cikin aljanna. Wai me yasa ne yanzu tunaninmu na lahira ya ragu? Span na thinking namu ya ɗan ragu akan lahira. Idan da a rayuwanka in an raba kullum rabi tuna lahira, rabi tuna duniya, yanzu da ƙyar ake kasa rayuwar kashi huɗu a samu kashi ɗaya tunanin lahira, amma sauran duk tunanin duniya ne, tunanin duniya kawai, kuma duniya ta ƙi samuwa. Ga shi muna lissafi ratio na mawadatan Najeriya da wanda suka talakawa is uncomparable. Da ƙyar a samu 1% na 'yan Najeriya a ce su ne masu arziki, da ƙyar a samu. Da ƙyar a samu 1%. Amma kuma duka 100% ɗin kowa yawan neman kuɗi yake. Kowa ya ki haram ya ki halal, sai wanda ba a rasa ba. Amma kuɗin sun ƙi zuwa. Kuma kai har yanzu baka gane cewa ya kamata ka raba rayuwar gida biyu. Ka nemi lahira ka ba shi lokaci isasshe, sannan ka nemi duniya ka ba shi lokaci daidai gwargwado. Kada ka yarda duniyan ta shagaltar da kai daga lahira. Har muka karanta a nan cewa duk inda za a ganka, a ganka waje ne wanda yake na aikin alkhairi. Wannan kaɗai shine misali mai kyau. Kuɗi muke nema kullum, buga-buga kullum muke, mu ɗaga waya mu danna, kuɗi muke nema, mu je ofis kuɗi muke nema. Kai in ka tara hanyar mota, inda a ce kai ɗan sanda ne, za ka zo da wasu unit ɗinka, ku zo ku tara hanya express. Kowa ka tambaye shi ina za ka je, zai ce maka ofis za shi. Me zai je a ofis? Neman kuɗi. Kai fa ina za ka je? Zan je Wuse Market. Me zai je? Kasuwanci, neman kuɗi. Kai ina za ka je? Wallahi zan je kai wani mara lafiya ne asibiti. Kai fa ina za ka je? Wallahi wani kwangila ne nan muke sa ran ko za a sa minista ɗan sa mana hannu. Kai fa? Wallahi aiki zan je nima. Kai fa? Zan je gona ne. Amma zai wahala ka ga mutum ɗaya wai zai je ziyara ne asibiti don neman lada, ko mutum ɗaya zai je makabarta ne ziyara, kaga ai aiki lada ne ko zai wahala. Ko mutum ɗaya ya zo da taimako ne zai je ya kai masallaci ko gidan marayu ko gidan wani abu, zai wahala. In za ka wuni kana tare hanya, in dai ba ƙarya zai maka ba, da dama kawai shagalin duniya ne kawai za a shagalin duniya kawai za a je. Ga wannan yayi nan, wannan ya yanka nan, wannan yayi can, wannan yayi can, wannan ya buge wani a mota ya kulma mai zagi, sannan wannan ya wuce ya tafi can, wannan ya tafi can. Haka ake ta yi ba maganar lahira. Ana cikin wannan kawai sai ka ji mutuwa ta zo. Fa idza jaa ajaluhum la ta'khuduna sa'a. Idan ajalin ya zo kuma ba za a ɗaga musu kafa ko na sakan ɗaya.
To shin yanzu ni ma haka ne? Rayuwa kawai duniya ce zalla, ba a sirkawa da lahira yadda ya kamata. Shin kai ma haka ne? To kuma duk wahalar da kake ɗin nan, har yanzu kai kuɗin ba kai kuɗi ba har yanzu. Ya kamata a ce yanzu shekaran ka 40, 50, 60, ka haƙura inda kuɗin ba su taru ba. Ka ce kai, duniyar nan ma dai kawai bari in raba lokaci na, ba wanda zai takura mu. In ma business ne, daga na fita da sassafe, anything zuwa ƙarfe 2, ƙarfe 3 na gama, na tashi. Zan je gida in shiga masallaci, in dinga aska, in dinga addu'o'i har bayan magariba, har bayan isha'i, sannan in shiga gida wajen iyalai na. Duk abin da zan samu daga safe dai ƙarfe 7 na fita har zuwa ƙarfe 3, ƙarfe 4, in dai zan same shi ya kamata ya same shi. Duk wanda ya kyana baya ƙarfe 4 ya gwada cewa bai so in je aikin lahirar nan, kawai in koma masallaci. Dan na san ba zan ƙara shekarun da na yi su a baya ba, kuma kuɗin nan ba taruwa za su yi ba. Inda suna taruwa yanda muke mayan neman kuɗin nan, kullum muna ofis, kullum muna kasuwa, ai da kowa ya arziki ai. Da kowa ya arziki, in na ce arziki na nufin da kowa ya samu kuɗin da sai dai ya je ya huta, amma ƙarya ne. Kai kana samun kuɗin ma tashin hankali yana ƙara ƙaruwa ne. Kana samun kuɗin kana ƙara zama busy ne. Yanzu Dangote in ka ce mashi ya kamata ya je gida ya zauna ya gaban neman kuɗi, zai yadda? Zai yadda? Ai ba zai yadda ba. Ko da ya san cewa in ya zauna yau ya daina neman kuɗi, ya sallami kowane mai shiya ya ba shiyansa, ya sai da kamfanin, ya koma ya zauna ya tare, ya san har ya mutu da ba zai cinye wannan kuɗin ba, sai da in ya sa zalunci wajen kashe kuɗin, ba zai cinye su ba. Amma Dangote ba zai iya barin kasuwar shi in zai koma masallaci, ƙarya ne, ba zai iya bari. Saboda su kuɗin kamar wani kuɗin tsafi ne. Ban ce kuɗin Dangote kuɗin tsafi ba, a su kuɗi kamar wani tsafi ne. Idan ka saba cin su, ba za ka iya daina neman su ba. Kullum neman su kake yi. Wannan fa wanda ma ya riga ya samu ɗin kenan fa. To kai kuɗin sun ƙi taruwa kuma ka ƙi komawa ga Allah. Kuma gashi duniyan kuma tana tafiya. Sai an zo dab ka mutu kuma sai a ce ayya. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Kalmar mu na ƙarshe, muna so mu ba da shawara akan abin da yake trending yanzu a social media kan maganan protest da ake cewa za a yi 29 kuma makamancin haka ga watan August ne ko? Ko July ne? Na? Ba? August. Yawwa. 29 ne ko kuma 1 ga watan August ko? Yawwa. So malamai sun fito sun yi maganganu, sun kawo bayanan cewa a musulunci haramun ne zanga-zanga ta lumana ga shugabannin musulunci ko ga shugabanni. Wasu kuma cikin malaman sun fito ba su ce kai tsaye ya halatta ba, amma dai suna nuna bayanan suna goyon bayan zanga-zanga. Wasu kuma sun fito a fili sun ce kai matasan nan ku zo ku zanga-zanga. Wasu kuma malaman kashi na uku sun yi shiru, ba su ce komai ba, ba su ce a yi ba, ba su ce kada a yi ba, ba su ba da wani impression ba. To ni abin da na yi analyzing na lura, galibin wanda ya ga sun yi shiru nan ba su ce komai ba, to da su ne aka kafa wannan gwamnati. Galibin ce duka ba, da su aka kafa gwamnati kuma sun ci nasu. Da daman su, magana ta gaskiya. Ba na yi kuɗin goro ba ne. Wasu manyan malamai da muke da su a ƙasar nan, wanda kai za ka ita da wane da wane da wane da wane, ba su fito sun yi magana na haƙiƙanin gaskiya ba, sun yi shiru. To ba akwai kasansu a ciki. Kuma ana sun fifita duniyarsu ne saboda lahiransu. Sun fifita duniyarsu fiye da lahiransu. Sai kuma wanda ke da uzuri a cikinsu, wallahu alam, ba mu sani ba. Amma matsala irin wannan kamata a ce malamai murya ɗaya kaf sun fito sun yi magana. Kai lacca ya kamata ma a yi. A ce an kafa wata lacca, za a jawo aya, a jawo hadisi, a jawo maganar magabata akan protest a musulunci. A bayanan magabata da bayanan malaman yanzu da hujjojin wanda suka ce ya halatta da wanda suka ce bai halatta ba. Sai a ba da abin a ilmance. Amma alhamdulillah akwai wanda suka fito suka faɗi ra'ayin cikin malamai. Akwai wanda suka fito suka gana, amma yawan su bai kai matsalanta kau ba. Wasu suka ce bai halatta ba kwata-kwata, wasu suka ce ya halatta amma dai a kiyaye banda cakuɗuwan mata da maza a musulunci, haka ake, haka ya kamata.
A'a, bai halatta ba, amma in har za a kiyaye daga lalata mutane kaya, ɓalla shago, shiga kasuwa a yi sata, wannan babu laifi, saboda zaluncin ya yi yawa. Kaga wayannan ɓangaren su kenan. Akwai wanda suka ce a'a, bai halatta ba, amma fa talakawan nan fa an kai su ya kai bango fa, tun muna hana su fa yanzu za mu cire hannu. To magana ta gaskiya, abinda ne analyzing a cikin duka bayanan malamai shine akwai har yanzu akwai influence na gwamnati a jikin malamai. Malaman nan kuma ɗaiɗaiku ne wanda ba haka ba. Hatta a bayanansu wajen yin ma matsalan adalci, za ka fahimci interest na gwamnati shine abin da ke gabansu, amma ba a kallon kuma gefen interest na talakawa. Za ka ga an fi ƙarfafa zancen ne akan laifin talakawa, don me za ku zanga-zanga, can musulunci ya hana, kaza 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 kaza. Sai an yi minti 30 ana magana akan, ana wa'azi, ana faɗa ma talakawa, ana zagin su, ana gasa wasu magana. Sai a dawo minti ɗaya ce ba mun ce gwamnati ba ta yin ba daidai ba ne, tana yin ba daidai ba, amma abin da ya kamata a rubuta ma shugaban ƙasa a kai masa, shi kenan, shi ne wani solution. Magana ta gaskiya, ina yawan jin bayanan malamai ko ina yawan karanta littattafai akan zanga-zanga, akan fito mai shugaba da sauransu. Za ka ga galiban hadisan suna magana akan shugaba ne wanda yake jagoranci da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai wahala ka ga wani hadisi wanda ya ce a'a, kura shugaban akan jagoranci na kafirci yake, akan demokradiyya yake. Hadisi, ban ce ra'ayin malamai ba, ra'ayin malamai a kusa da yawa, inda malaman influence yayi yawa. Kaka ne wata fatawa yanzu a internet ko wani fatawa a wani littafi, baka san influence ba ne. Kawai yayi wani kiyasin da ba ta da asali, ya ce maka ai bai halatta ba, kawai kai tsaye. Sai ya maka wani hadisin da hadisin na magana akan gwamnatin musulunci, ba gwamnatin da ba na musulunci ba. Kuma malaman suka ce akwai abin da ke ce ma la qiyas ma al fariq. Ba ka yin kiyasi, ba ka comparing matsala daban-daban alhalin akwai bambanci wajen nature. Ba haka. Ta ina fatawar musulunci na gwamnatin musulunci ya zama daidai da fatawan gwamnatin da ba musulunci ake yi ba? Ta ina hukunci na gwamnatin da ke amfani da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan adalci take daidai da gwamnatin da constitution ne aka kafa a kanta? Kuma constitution din ma sai ta ma shi din ma ba aiki da shi, shi ma constitution din ba aiki da shi ma. Ku kalli abun. Sannan ko da gwamnatin musulunci ne, an fi ce idan ya saba ma littafin Allah, ya kafirce, wannan babu laifi idan an samu saɓani, an samu kamar irin protest nan, peaceful protest, ko kuma babu laifi ku fito ku yi magana, ko babu laifi ku cire shi ma daga mukaminsa idan ya yi kafirci, idan ya kafirce ma ayan Allah, kafirci ƙarara, ba kafirci wanda yake kufurin dune kufur, ko ya musa wasu ayoyin Qur'ani, ko ya halatta abin da Allah ya haramta da gangan, ko ya daina hukunci da dokar Allah kwata-kwata. Ana iya a samar da yanayin da za a kawo da shi a kawo wani, tunda akwai shura committee, akwai ahlul ilm wal aql. Haka na musulunci kenan, in ba aiki da shi ba za a ɗauki wannan matakin. To yanzu constitution tun da wani abu ne daban, shi ma sai a zauna a samar da fatawa kalan tashi. Ba a ce da fatawan wannan da na wancan duka abu ɗaya ba ne, ba haka, wannan ba adalci ba ne. Wannan ba a ma ilimi adalci a wannan gefen. Constitution din ma a hakan ba a aiki da shi, in ana aiki da shi duk wani abu ba zai faru ba. An bi constitution din akwai wani nau'i na adalci a ciki ko ya ne, to ba a aiki da shi. To yanzu me ya hukuncin wanda bai aiki da constitution? Me ya hukuncin sa? Tunda wancan shugaban da ba hukunci da littafin Allah ya kafirce, an ce wannan babu laifi in ba kuma shi biyayya ba littafin Allah. To mun ji wannan gwamnatin musulunci ne. To wannan gwamnatin ba na musulunci ba ne, demokaradiyya ake amfani da shi, demokaradiyyar ma ba a aiki da shi. Shin yanzu to me hukuncin wanda bai aiki da demokaradiyya? Me hukuncin sa? Sai a yi peaceful protest. Yanzu ya rage malamai, sai ku ce to jama'a, mun sani inda gwamnatin musulunci ne wannan abin da kuke yi bai halatta ba. Inda gwamnatin musulunci ne bai ma halatta wani ya fito takara ba, haramun ne. A gwamnatin musulunci idan aka ce wannan shine shugaba, to ba a mai tenuwa.
Duk wani wanda aka ji labarin yana ƙoƙari yana planning dan shi ya zama shugaba ya kawar da wannan hukunci, kisa ne fa. To idan in ka ce hukuncin da ake a gwamnatin musulunci shi za ka ɗauka ba da fatawan shi a cikin demokuraɗiyya, kamar kana cewa ne yanzu duk wanda ya sake fitowa takara da sunan yana so ya anshi kujerar Tinubu, to a harbe shi saboda ya karya dokan Allah. A dokan Allah ba a mu shugaba haka, tunda a musulunci ba a mu shugaba kishiya, ba a wannan yan adawa. In kai ne shugaba, kamar sarauta ne misali, in kai ne shugaba to kai ne shugaba, ma daman kana hukunci da littafin Allah shikenan. In kana zaluntar mu, eh to in dai kana hukunci da littafin Allah daidai gwargwado kuma kana ƙoƙari, to alhamdulillah, sauran za a gyara cikin nasiha a asirce, za a tura wanda suka kamata samu shugaba su ba shawarwari. A musulunci kenan. Amma a demokaradiyya fa akwai hanyar da ake bi. Malamai sun yi wa'azi ga shugabanninmu, ba a gyara. In kana magana an mai kamar wawa ne ma kawai, kana magana a masallaci ko ka fito midiya ka yi magana, kawai zance ne. In ka je ka bi shugaba har falo ka yi magana kuskus da shi, a nan zai watsar da shi. ‘Yan fada ma za su rusa magana. In kun yi gungun malamai kun je an kawo muku shayi da cinyoyin kaza kun ci, sai a samu ɗan envelope envelope a dala 5,000 5,000, kowa aika masa, to shi Allah suna alkhairi shi kenan. Ko da kun yi wa'azin, kun yi nasihan kamar an ji, to wannan dalolin da aka baku sun goge wannan wa'azin, ko kun je ba za ku iya magana ba. To yanzu abin da ke ba da shawara, ba ina cewa ne 100% dukkan zanga-zanga ya halatta ba. Akwai wanda bai halatta ba, akwai wanda ya halatta, tunda akwai saɓanin malamai a kai. Kuma ya kamata malamai suna adalci, sai akwai malaman da suka ce in har ba za a sa kuɗin maza da mata ba to ya halatta, in har ba za a yi sata ba za a yi kaza ba ya halatta. Saboda haka in har haka ne, muna ba matasa shawara ga yanda ya kamata ku tsara wannan zanga-zangar. A samu jagora a cikin ku. Mu kamar a unguwar nan mun yadda da wani matasa, in za ku yi zanga-zangar naku wane shine jagoran ku. Ku zo a nan a ɗauko midiya, ku ɗan sa ɗan katin ku, ku ɗan yi bayani, jama'a ga matsalar mu, muna so gwamnati ta duba ta gyara mana, a gama sai an jima a zo a kai bar sallah ya sallah a tashi. Shine. Amma duk wanda ya ce a'a za a je a haɗa gungu a je a yi sata a fasa shago, ba daidai ba ne. Musulunci ya hana wannan. Sai ka ba matasa fatawar da ta ɗan dace da yanayin su, su je su aiki da ita. To amma a ce kawai kwata-kwata ba ta gaba ɗaya ba magana, ko bai kawo zancen wanda suka ce ya halatta ba. A ƙa'ida na ilimi kamata ya ka ba wa ilimi adalcinsa. Ka ce wasu malamai sun ce bai halatta ba, zancensa amma bai da ƙwari. Amma ko waɗanda suka ce bai halatta ba su kuma. Wasu sun ce ya halatta, zancensu akwai rauni, amma wasu sun ce bai halatta ba, ga hujjarsu ga hujjarsu. Na ɗauki wanda suka ce bai halatta ba. Ka kayan mu ilimi adalci. To amma ba a ma a buɗe wannan ƙofar, ba wannan zancen. Kuma a demokaradiyya ake wannan. Ba a gwamnatin musulunci ba. Billahi azim da daman malaman nan ba muna yi don tonon asiri gare su ba. Da daman su billahi azim kwangila ce. Da daman su, ba ce duka ba. Kada wani ya ce malamin shi wani an ba shi kwangila, ban ce ba. Amma da daman su mu muna zuwa kusa da yawan daga cikin malamai. Ba yana faɗa ne ba bai an gaya min ba. A'a, mu muna kusa da wasu daga cikin, muna ganin yadda ake. Kashe mu raba ake yi. A ba su fili a Abuja, a ba su fili a Kaduna, a ba su fili a can, a ba su fili a can, a ba su kwangila can, a ba su kwangila can. Wani ma ko da baya fatin, in an gane cewa shi din threat ne za a ba shi ma dai, ko ya ne a dai ba shi. To ta yaya za a yi malami ya fito ya faɗi gaskiya da gaskiya don Allah? Kuma baka da sana'a, baka da business, baka da komai, ka dogara da in ka je wa'azi a dawo kuɗin mota a baka, in ka je wajen shugaban ƙasa ya baka wani abu, in ka je wajen gwamna da kona, don Allah za a faɗi gaskiya. Ya za a yi don Allah mu faɗi gaskiya? So da haka matasa waɗanda suke so su yi, ba na zanga-zanga don maga lokacin zan yi zanga-zanga, ban da lokacin. Amma wanda ya ga zai yi, to ku tabbata ku organizing kanku ne. Ka san waye jagoranka, ka san shi, ka san halinsa. A ku biyar, ku uku, ko kyamaran bidiyo ne na waya a ɗan gaba can, ka ɗan sa ɗan abun nan, kati kuka ɗan rubuta, kuka yi bayani na hankali. Kuna neman a gyara abu kaza, a dawo da subsidy in shine, idan shine matsalan ku. A A bar importation, a bar kaza, ku kawo shawarin kuna ga shine abin da ya kamata. Ku gama ne yan mintuna ku tashi, amma kada a je a balle wani shago, kada a yi faɗa da kowa, kada kuma ka je ƙungiyan 'yan zanga-zangar da baka san su waye ba. Don wani yaro na nan zai zo ya tada bala'i, ko wanda baka san halin shi ba, baka san waye daga ina yake ba da sauransu. Saboda haka don Allah matasa a bi abin a hankali. Mun sani cewa ƙasar nan zalunci yayi yawa, zalunci yayi yawa, mun sani. Mu ma kanmu a zaluman kanmu ne. Mu da muke zanga-zanga, inda za a ba ɗayan mu kujerar Tinubu sai mun fi shi zalunci. Saboda haka mu haɗa da gyara kawunan mu ma a the same time. Amma in za mu zanga-zanga mu shi ta lumana. Tunda shi ɗan siyasa a inda yake gane ya yi kuskure kenan, idan ya ga an fito an yi magana ko an fito an yi zanga-zanga ba na tada hankali ba, na lumana, to sai ya fahimci akwai wani abu. Kuma zanga-zanga nan da ake cewa ba kyau, malamai ke cewa ba kyau, in ka je ka koma baya za ka ga su ma sun yi zanga-zanga. Me ma'anar zanga-zanga? Da Allah waye zai faɗa mana ma'anar protest? Eh? Peaceful protest now.
Rashin amincewa da gamsuwa da abin da gwamnati ke yi.
Nuna rashin amincewa da gamsuwa da abin da gwamnati ke yi da kuma ba da shawaran yadda ya kamata a yi abu.
Ana iya yi ne ta hanyar lumana.
Na'am, afwan, ai ka ba da definition. Da Allah duka mun yadda wannan shi definition na protest. Mun yadda? Dan mai mutum kace nuna rashin amincewa da gamsuwa da ƙudurorin gwamnati ko abin da ke faruwa a ƙasa. Kowa ya yarda ko? Ka faɗa min malamin da bai taɓa zama a kan mambari ya nuna rashin gamsuwa da wata ƙuduri ko wata doka ko wani tsari da ko wani policy da gwamnati ta sa a wani waje ba. Ka faɗa malamin da bai taɓa wannan ba. Kenan duka ƴan zanga-zanga ne. Ya rage kawai a ce peaceful protest. Ko a sanda ake magana LGBT, in ya tabbata an yi signing deal ɗin, in ya tabbata ba kowa ya fito a mumbari an ta magana ba, an ce ba a yadda ba. Idan gwamnatin musulunci nake magana ne, malami bai isa kan mumbari ya wannan magana ba, ƙarya yake. In dai gwamnati inda musulunci ake magana, sai dai a lallaba a samu wasu su je a samu shugaba a falansa a zauna a karanta matsaloli a ba shawari kuma ya duba ake, shine musulunci. Amma da yake su ma malaman sun san ba musulunci ake yi ba, za su fito su ma su yi zanga-zanga akan mumbari. Su fito akan mumbari su yi zanga-zanga, shi ne ai abin da ya faru. Kowa sai ya faɗa abin da ke ganin ya dace a shar'ance ko kuma a cikin al'adar da muke da shi. Saboda haka don Allah kada mu ɗauki wannan abin kamar wani in ka yi shi ka fita musulunci. A'a, ba haka ba ne, ba daidai ba ne idan an yi shi da faɗa da hayaniya da sata, musamman yadda ake da yin wannan da ɓalla shaguna, ba daidai ba ne. In har ka san za ka yi, kada jin haushin shugaban ƙasa ko jin haushin wani gwamna ko jin haushin wani sanata ya sa ka je ka shiga ƙungiyan waɗanda za a je a tada hankali. A'a, ba ka a wajen. Ku samu ku masu hankali a unguwanku, ku haɗa kai a ranar, ku tsaya a bakin roundabout, ku sa abin nan, ku haska, ku yi bayani ba zagi ba komai, ku yi bayanin matsalan, ku kawo solution. Wannan ta ina ya zanto wannan abin haramun ne? Inda protest ke zama haram shine inda akwai aikata haram a ciki, kamar ɓalle shago, kamar ƙoƙarin a cire wani shugaba ko a tada hayaniya, shine ya zama haramun. Akwai malaman da suka ce ya halatta. Ciki akwai Dr. Umar Suleiman daga USA. Ana ga da daman kuna bin karatunsa, Dr. Umar Suleiman daga USA. In ka duba website National Institute, Albayyina Institute ko a Yaqin Institute, in ka duba kai sashi zaka ga inda yayi bayani cewa protest wanda yake babu cakuduwan maza da mata, an ware mata daban, an ware maza daban. Protest wanda babu ɓanna, ba faɗa, ba ta da hankali, ba ta da hayaniya, a musulunci ya halatta. Ya kawo hadisi, ya kawo hadisi, kuma kowannen kullum ya san hadisi, ko malaman ba sa kawo ra'ayin irin waɗannan malaman da suka ce ya halatta. Ko sai a tafi ya ce bai halatta ba. Ya ce Musallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Cikin ku duk wanda ya ga wani abu mara kyau wanda ake yi ko a gwamnatance ko a anguwa ko a makwabtansa, to ya canza da hannunsa.
In ba shi da iko na mulki, ba zai iya canzawa ba, to ba dole ba ne. Fa bilisanihi, sai ya magana, ya zo ya wa'azi. Peaceful protest wa'azi ne ga shugabannin ƙasa, kamar yadda wa'azi akan mumbari ga shugabannin ƙasa yake, peaceful protest kuma wa'azi ne. Kuma malaman suna cewa fa illa yastati fa bilisanihi, ya sa baki yayi magana. To kai ma naka fa bilisanihin kenan. Dan duka dan wuce dan damuwan da ke damun ka, san dai an bari ka ce wani abu. Fa in lam yastati fa bi qalbi, idan ko ba za ka iya ba maganan ma, in kai za a kama ka ko za a daure, kuma ka kai ba za ka iya an san dauri ba, sai ka ji abu a ranka, sai ka rufa da addu'a, yadda ake cewa mu yi ta addu'a. Amma me yasa ne muke ma abu kuɗin goro? Kuma akwai malamin da na ji yayi magana, wai ya ce wai shi yana faɗa tsakanin shi da Allah gaskiya ne, iya fahimtar su ce, ra'ayin malamai ne suka faɗa, kuma ba yanda ka iya da su, kai ma ka je ka faɗi ra'ayinka cewa protest haramun ne, haramun kwata-kwata, ƙaunar wahidan ba kyau. Su ba sa ƙarƙashin gwamnati, su ba sa aikin gwamnati, su ba sa tare da gwamnati ba ne. Kuma wannan gaskiya ba haka ba ne. Shi da yake magana muƙamin ke da shi a gwamnatance, ta ina zai ce baya tare da gwamnati? Abin da nake mana tsoro, nan gaba kaɗan, wallahi nan gaba kaɗan, malaman nan namu za a zo matasa su daina valuing maganar su. Kama ga alamu, sai ga wani ya fito ya faɗi magana, wani ya fito ya ce kaza. Kuma saboda malaman ba sa duba zahiri na adalcin abu su yi adalci, suna duba abu kaifi ɗaya ne wani lokaci. Ban ce dukansu ba, akwai masu son gaskiya, akwai masu faɗan gaskiya a cikinsu, akwai wanda ke salihai ne, akwai wanda ba sa tsoron gwamnati, ko da za ta yanka su, za su faɗi gaskiya. Akwai su, kai ma kana gane su, ta'rifunahum bisimahum, kana gane su daga yadda suke ma wa'azi su, kana gane. Ba malamin da zai zo ya zagi wani ba, ba shi nake nufi ba. A'a, faɗin gaskiya tsantsanta ma kansa, ma mutane, ma gwamnati, ma kowa da kowa. Akwai irin su suna nan. Saboda haka idan wannan zamani ya zo, aka zo cewa aka rage jin maganar malamai, to dama 'yan siyasa in za a yi kamfen suna bin malamai su ba su wani abu. Haka ne ko ba haka ba ne? Miliyan nawa aka raba wasu malamai da dama? Ai muna da sanayya, PDP ta ba su kuɗi mai yawa, ba zan kira figure ɗin ba. Manya-manyan ru'us ɗin ake ba mawa. APC ta ba su miliyoyi. Ru'us ɗin manyan, kasan da manyan ake ba mawa, sai su ba wa masu surutu a ƙasa, a ce to ga abin da ake so. Wanda ya ga zai je ya faɗi gaskiya ya je ya faɗa, amma dai mu da an ba mu sa mun faɗa. Wannan a fili ne, ba abu ne ɓoyayye ba. Ku daina karɓa mana, ku je ku yi kasuwa, ku yi noma, ku yi kasuwanci, ku daina an sama kawai saboda kada shi ma ya shigo cikin wa'azi. Duk sanda talakawa suka fara daina jin maganar malamai, kamar yadda ba a ganin kimar sarakuna kwata-kwata, duk maganar da ake nan ba ka jin muryar sarki. To haka ce an kai level ɗin da malamai sun zama kamar sarakuna, ba a jin maganar su. To dama shugabanni, shield naku, protection naku shine malamai. Da zarar malamai sun yi ƙasa, wallahi shugaba ba komai ba ne in ba kwanko ba. Dan in ka ce ɗan sanda ne, ba a bashi albashin kirki, shi ma murna yake. Ko da an ce je ka harbi, ko haka zai shi ma dai da gudu. Dan ya san in ya mutu a yau, matan shi ba su da pension na arziki, ba za a ba su ba, cinyewa za a yi. Gratuity babu, wasu ɗan benefit ma ba zai samu ba. Ya ga ɗan uwanshi ma ya mutu, ya ga haka. In soja ne shi ma haka ne, in Road safety ne ko DSS shi ma haka ne. Manyan kawai suke kashe mu raba. To su ma karan kansu jami'an tsaron abin na musu daɗi da yawansu, ‘yan ƙasa ƙasa yana musu daɗi. Su ma inda za a gyara suna so. To yanzu aka ce malaman da ake jin maganar su yau an waye gari duk wa'azin da suke muku shugabanni ba ku aiki da shi ba. Sun gaji da ba matasa haƙuri, matasan sun zuciya, sun daina jin maganar su, sun tunkare ku. Yanzu waye ne kuke da shi wanda zai ƙara ganin girman ku? Sai a waye gari kawai ƙasa an kuma faɗa, yaƙi, ba kwanciyar hankali, ana gwamnati.